والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga cikin hadisan da suke nuna wato munin zina da tsananin ukubarta a wajen Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji baya tsananta ukuba akan laifi sai idan ya zan laifi ne mai munin gaske. Akwai hadisin da al-Imam Ibn Khuzaima ya rawaito a cikin littafinsa, ingantaccen littafinsa Sahih Ibn Hibban almajirinsa ya karbo daga wajensa, haka ne ya zo cikin Mustadrak na Hakim, da kuma Ibn An-Nasa'i ya kawo shi shi ma a cikin Sunan Kubra amma mukhtasar. Tabarani ya kashi a cikin Al-Mu'jam al-Kabir. Hadisi ne sahihi na Abu Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa atani rajulan, to wasu mutane biyu sun zo mun, fa akhadha bi dab'ayya, suka kama wato kafadu abin nan, suka kama ni ta hamata su biyu, wanda ya kama ni ta nan, wanda ya kama ni ta nan. Fa ata ya bi jabalan wa'iran, suka zo wajen wani dutse mai wahalar hawa, suka zo da ni wajen wani dutse mai wahalar hawa. Annabi yake ba da labarin abin da ya gani. Sai suka ce da ni is'ad, hawo wannan dutsen. Fa qultu inni la utiquhu, sai nace ba zan iya hawa dutsen nan ba. Fa qala inna sanusahhiluhu laka, sai suka ce za mu sauƙaƙa maka, wato za mu taimaka maka har ka hau wannan dutse cikin sauƙi. Fasa'adtu hatta idza kuntu fi sawa'il jabal, annabi ya ce sai gani na hau dutsen, sai da na hau tsakiyar dutsen, can kololuwar dutse. Idza ana bi aswatin shadida, sai na taka jin wata hargowa da hayaniya mai tsanani. Qultu ma hadhihi al-aswat, annabi ya ce sai na tambaya na ce waɗanne irin hargowa ce, wace hayaniya ce haka nake ji? Qalu, sai mala'ikun nan suka ce wa'u ahli nar, kana jin hargowa da hayaniyar ‘yan wuta ne. Thumma talaqa bi, sai suka tafi da ni, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa idza ana bi qaumin mu'allaqina bi araqibihim mushaqqaqatan ashdaquhum, suka tafi sai kawai suka kai ni, sai na ga wasu mutane an kama digadigan an rataye su, wato an yi musu ratayar da ake wa dabba yayin da aka zo fede ta, ko bayan an fede ta kafa sama kan ƙasa, kuma mushaqqatan ashdaquhum, an tsatsaga bakin su, wato bakin su ya tsatsage ya faffashe, tasilu ashdaquhum daman, suna ta zubar da jini ta baki. Qala qultu man haula, annabi ya ce sai na tambaye su waɗannan kuwa su wane ne? Qala haula alladhina yuftiruna qabla tahillati sawmihim, sai waɗannan su ne waɗanda suke shan ruwa kafin azumin su ya zo ƙarshe, wato kafin lokacin shan ruwa yayi su su sha ruwa. Kaga akwai haɗari kai ka riƙa gaggawa shan ruwa lokacin shan ruwa bai yi ba, ko dai saboda daman can kai kana ganin azumin a takura kake, ba daɗinsa kake ji ba, saboda haka daga zarar ka ga rana ta ɗan fara tafiya za ta faɗi bini-bini sai ka sha ruwanka. Ko kuma masu karya azumin shi kansa, da wanda zai sha azumi kafin lokacin shan ruwa yayi, kaga mai karya azumi ya shigo ciki tare da su karya azumin su. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce masa ai waɗannan da suke sakaci ne wajen kula da lokacin shan ruwa, suna shan ruwa kafin lokacin shan ruwa yayi. Sai annabi ya ce khabatul yahudu wan nasara, ko kuma shi mai ruwaya ke cewa ma adri hadha mimma sami'ahu Abu Umama min rasulillahi am shay'un min ra'yihi. Abu Umama dai sai ya ce khabatul yahudu wan nasara, ka yahudu da nasara sun yi asara. San azumin yahudu da nasara ba a ana kaiwa faduwar rana, ai ba a kaiwa faduwar rana, daga rana ta abin nan 12 hours ne sai a sha ruwa. To kaga duk suna cikin waɗannan. Thumma talaqa bi, sannan mala'ikun nan suka tafi da ni. Fa idza bi qaumin ashadda shay'in intifakhan, sai na ga wasu mutane wato sun kumbura, matsananciyar kumbura, wato sun kumbura kamar mutumin da ko dabbar da aka gasa ta.
Ko ta mutu ta zama mushi, za ta kumbura. Da muka ga sun yi kumburi, kumburi mai tsanani. Wa antanahi rihan, kuma suna ɗoyi ɗoyi mai tsanani. To gashi sun kumbura suna kuma tawari. Wa aswadihi manzaran, kuma ga sun yi baƙiƙirin bakin gani. Annabi ya ce sai na tambaya waɗannan kuma su wane ne? Sai aka ce haula qatla kuffar, wannan kafirai ne da suka shiga yaƙar musulmi aka kashe su a gurin yaƙi. Haka waɗanda suka kafiran da suka tsokani musulmi ko kuma suka je yaƙar musulmi, musulmi suka kashe su, to su ne ake musu irin wannan azabar. Za su kumbura kamar an gasa dabba ko dabba ta mutu ta yi bushi, sannan su riƙa wani wari su yi baƙiƙirin. Ya ce sun man talaka bi, sai aka tafi da ni, wato waɗannan mala'iku biyu suka tafi da ni. Fa idza bi qaumin ashadda shay'in intifakhan wa antanihi rihan, sai kuma na kuma ganin wasu mutanen su ma ga sanan sun kumbura ba kyan gani, suna wari. Ka anna rihahumul marahid, kai ka ce ban wato ban ɗaki aka buɗe, kai ka ce an buɗe shadda, aka buɗe shadda irin yadda warin ta yake bugawa, ce haka suka annabi riƙa jin warin su. Qultu, annabi ya tambayi waɗannan mala'iku, waɗannan fa suwaye? Qala haula zanuna waz-zawani, to waɗannan maza ne masu zina da mazansu da matansu. Ku duba su ma irin azabar da Allah subhanahu wataala ya tara da musu tun a barzakhu kafin a je lahira. Wato za su kumbura su yi baƙiƙirin su riƙa wari kamar shadda. Ya ce sannan sai suka tafi da ni, fa'iza ana bi nisa'in tanhashi suduyahunna alhayyat, sai kuma na ga wasu mata ga macizai nan suna ta sarar nonukansu. Kultu, sai na ce ma balu haula, su ko waɗannan mai labarinsu? Ga su dai mata ne kuma ga macizai na ta saransu a nono. Ce mai labarinsu? Sai ce haula illati yamna'na auladahunna albanahunna, waɗanda su ne matan da suke ƙin yarda su ba wa 'ya'yansu nonansu su sha, wato waɗanda ba su yarda su shayar da 'ya'yansu ba, idan su ba wasu su yi musu reno ko a riƙa ba su gwangwanin madara, a madarar gwangwani. To kaga wannan yana da haɗari shi ma ashe. Saboda mata su kula, haƙƙi ne na 'ya'yan da suka haifa su shayar da su, sai idan akwai wata larura wadda za ta hana shayarwar, to wannan babu komai, ita larura daman tana iya baka damar abin da shari'a da ta hana ka. To in ba wannan ba ne, mace ta ki shayar da ɗanta, ta ce za ta kai shi a shayar da shi, ko a ta sai masa madarar gwangwani tana bashi, to a ranar lahira ga irin azabar da tun ma a barzahu ga irin azabar da za a yi musu. Macizai ne za su yi ta saran nonon tunda ya zan baya da wani amfani. Thumma talaqa bi, sannan sai suka tafi da ni, fa idza bi ghilmani yal'abuna bayna nahrayn, sai na ga wasu yara suna wasa tsakankanin wasu ƙoramu biyu. Qultu man haula, sai na tambaya su waye waɗannan? Qala haula idhararil mu'minin, ce waɗannan su ne ƴaƴan mu'minai, yara ƙanana da suke mutuwa wato kafin su balaga, to su ne waɗanda ka gani nan suna wasa. Thumma ashrafa bi sharafan, sannan sai suka hau wani tudu da ni. Fa idza ana bi nafarin thalatha yashrabuna min khamrin lahum, sai daga wasu mutane guda uku suna shan giya, giya fa ba ta duniya ba. Qultu man haula'i, sai na ce su kuma waɗannan da suke ta kwankwadar giya su waye? Qala haula'i Ja'far wa Zaid wa ibn Rawaha, ce Ja'far ibn Abi Talib da Zaid ibn Haritha da Abdullahi ibn Rawaha, waɗanda an san cewa a lokaci guda suka yi shahada a yaƙin Mu'ta, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su ya yaƙi da Rumawa, inda aka kashe su ɗaya bayan ɗaya har su uku. To su ne a nan suke kwankwadar giya ta aljanna. Thumma ashrafa bi sharafan akhar, sannan sai suka ƙara hawa wani tudu da ni. Fa idza ana bi nafarin thalatha, sai na ga wasu mutanen uku har ila yau. Qultu man haula, ina ci suwaye su kuma waɗannan? Sai aka ce hadha Ibrahim wa Musa wa Isa wa hum yantazirunak. Ibrahim ne da Musa da Isa, annabawan Allah, su ne nan suke jiranka. To a shahid a wannan hadisi shine gabar waɗanda suke zina da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna masa su, ga kuma irin azabar da ake musu. Ga hadisin Jabir ibn Samura Ga yadda ya faɗa, ga wannan shi ma yadda ya faɗa, wanda ya nuna cewa wato zina wata aba ce mai munin gaske. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah cikin Rawdatul Muhibbin ya yi fasali guda inda yake maganar akan munin wato zina da luwaɗi. Shi ce zina wani abu ne wanda mai yin sa yakan tafiyar masa da addininsa, yakan tafiyar masa da mutuncinsa, yakan tafiyar masa da wara tsantseninsa, yakan tafiyar masa da hankalinsa, yakan tafiyar masa da takan tafiyar wa da mai yin ta ainihin kishi daga zuciyarsa, da zama na baya da kishi, yakan tafiyar masa da wato cika alkawari, yakan zama mutum ne mai ha'inci, mai yaudara, mai cika alkawari. Ya ce mai mara cika alkawari. Ya ce yana da wahala ka samu mazinaci wanda ya mai da zina sana'a ka same shi mai gaskiya, za ka same shi maƙaryaci. Yana da wahala ka same shi mai riƙon amana, za ka same shi maha'inci. Yana da wahala za ka same shi mai mutunci, ka same shi bai san wani abu mutunci ba saboda ba ya da shi. Yana da wahala ka same shi mai kishi ne, za ka same shi baya da kishin iyalinsa, saboda haka yadda yake yin wannan zinar sai ya ga cewa menene to idan 'ya'yansa ko matarsa ko wani abu su ba sun yi wani abu irin wannan, ba zai kishin su ba. Shi to wannan yana daga cikin illar wato zina, wuya ka samu mazinaci wanda yake da wannan. Sannan kuma yake cewa zina wata ƙofa ce, wata hanya ce ce dukkan mutumin da zai bi ta, to kada ka yi mamaki ka samu banda ita ma ya auka wa wasu manya-manyan laifukan. Banda ita zinar za ka iya samun sa ya shiga sha'anin tsafe-tsafe, sha'anin shirka, za ka iya samun sa da wannan. Za ka iya ma watakila samun sa ya shiga harkar shaye-shaye ma. To duk wato zina na iya kai shi zuwa ga fadawa cikin irin waɗannan laifuffuka. Allah subhanahu wata'ala shi yasa ya haramta wannan, ya kuma nuna cewa hanya ce wacce take mummuna, binta kuma abu ne wanda yake da muni ƙwarai da gaske. Mai hankali ba zai yarda ba ya bi hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya ce binta akwai hadari kuma mummunar hanya ce. Malam ya ce walamma kana nikahu azwajil aba'i min aqbahihi khassahu bi mazid dhammin. Yayin da ya zan auren matan iyaye, wato matar mahaifi, aurensa yana daga ciki, yana da munin gaske. An san cewa a jahiliya idan mutum ya rasu ya bar wannan matarsa, to ɗansa yana iya gaje matar wata ba mahaifiyarsa ba, yana iya gaje, yana iya gadatta. Allah subhanahu wataala ya haramta wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Cikakku kuskura ce za ku auri abin da iyayenku suka aura. Da zarar uba aka ɗaura masa aure da mace, to ta zama haramun ga ɗansa, ta zama muharramiyarsa tahrim al-mu'abbad, har abada tsakaninsu babu aure. To da a jahiliya suna wannan, to sai Allah subhanahu wataala ya haramta. Don haka duk wanda yayi wannan yayi babbar alfasha. Shi yasa Ibn Qayyim ana ya ce alfashar da aka tashi faɗar sifarta sai aka ƙara faɗar muni sama da yadda aka faɗi ma munin zina wacce ba irin wannan ba. Kaga a wajen zina ce aka innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, amma a wajen tun ya auri matar mahaifinsa bayan ya rasu ko ya sake ta, Allah sai ce innahu kana fahishatan wa maqtan, sai Allah ya kuma ƙara kalmar wa maqtan wa sa'a sabila, wato alfasha ce kuma abin da zai jawo fushin Allah ne, sannan kuma hanya ce wacce take ta yi muni.
وعلق سبحانه فلاح العبد على حفظ فرجه منه، فلا سبيل إلى الفلاح بدونه، فقال: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. وهذا يتضمن ثلاثة أمور: أن من لم يحفظ فرجه لم يكن من المفلحين، وأنه من الملومين ومن العادين، ففاته الفلاح.
واستحق اسم العدوان ووقع في اللوم. فمقاساة ألم الشهوة ومعاناتها أيسر من بعد ذلك. ونذير هذا أنه سبحانه ذم الإنسان وأنه خلق هلوعا لا يصبر على سراء ولا ضراء، بل إذا مسه الخير منع وبخل، وإذا مسه الشر جزع، إلا من استثناه بعد ذلك من الناجين من خلقه، فذكر منهم: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. فأمر الله تعالى نبيه أن يأمر المؤمنين بغض أبصارهم وحفظ فروجهم، وأن يعلمهم أنه مشاهد لأعمالهم مطلع عليها، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ولما كان مبدأ ذلك من قبل البصر جعل الأمر بغضه مقدما على حفظ الفرج، فإن الحوادث مبدأها من النظر، أن معظم النار من مستصغر الشرر، فتكون نظرة ثم تكون خطرة ثم خطوة ثم خطيئة. ولهذا قيل: من حفظ هذه الأربعة أحرز دينه: اللحظات والخطرات واللحظات والخطوات. فينبغي للعبد أن يكون بواب نفسه على هذه الأبواب الأربعة، ويلازم الرباط على ثغورها، فمنها يدخل عليه العدو ويجوس خلال الديار ويتبر ما على تدبيرا.
Malam ya ce wa allaka subhanahu falahal abdi ala hifz farjihi minhu fala sabila lahu ila al-falah bidunihi. Allah subhanahu wata'ala ya rataya rabautar bawa da kiyaye wato farjinsa daga aikata zina. Fala sabila lahu ila al-falahi bidunihi, bai yiwa bawa ya samu rabauta ba tare da ya kiyaye gabansa ba. Wato duk wanda yake so ya rabauta ya samu babban rabo ranar gobe kiyama, to sai ya guji zina, sai ya guje mata. In ba haka ba to bai samu wannan rabo, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya nuna da ce qad aflaha almu'minun, mu'minai sun rabauta, allazina hum fi salatihim khashi'una, waɗanda suke khushu'i wato nutsuwa a cikin sallarsu, wallazina hum 'anil lahwi mu'riduna, waɗanda suke bijirewa ko kaucewa duk wata yasasshiyar magana, wallazina hum lizakati fa'ilun, waɗanda su ne masu aikata wato masu ba da zakkarsu, wallazina hum li furujihim hafizun, ci su ne masu tsare farjukansu, illa ala azwajihim, sai ga matayensu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da wato kwarkwarorinsu, fa innahum ghairu malumin, to a nan su ba ababan zargi ba ne. Faman ibtagha wara zalika, duk wanda ya nemi wani abu ba wannan ba, fa ulaika humul aduna, to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Mala ya ce wa hadha yatadammanu thalathata umur, wannan ayar ko waɗannan ayoyi sun ƙunshi abubuwa guda uku. Anna man lam yahfaz farjahu lam yakun min al-muflihina, wanda duk bai tsare farjinsa ba to baya daga cikin masu rabauta. Wa annahu min al-malumin, kuma ya zan cikin ababan zargi, wa min al-adina, kuma ya zan cikin masu ƙetare iyaka. Fa fatahu al-falahu wastahaqqa ismu al-udwan, ya wato rabauta ta kubuce masa, ba shi ba samun rabo, kuma ya cancanci a kira shi wato dan ta'adda wanda ya ƙetare iyaka. Wa waqa fil lawmi, ya fada cikin zargi. Fa muqasatu alami shahawati, to mutun ya haƙura ya sha wahalar raɗaɗin sha'awa, wa mu'anatuha, ya sha wato wahalar ta, aisaru min ba'd zalika, yafi sauƙi saboda wani ɓangare na wannan ukuba ta same shi. Wato gara ya haƙura ya danna sha'awarsa, ya gintsa sha'awarsa, ya fi masa sauƙi duk wahalar da zai sha sai ta fi sauƙi akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya ambata. Ko ba komai, yayin da mutum ya auka ya zan yana aukawa cikin zina, to ya haramta wa kansa kyawawan sunaye, ya haramta wa kansa kyawawan sunaye wanda ake kiran mutum da shi.
Ya haramta wa kansa a kirawo shi, wato a kirawo shi mutumin kirki, salihi. Ba za a kira shi salihi ba, ba za a kira shi tayyib ba, wanda an san cewa aljannata la yadkhuluha illa tayyibun. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidun. Saboda haka aljanna waɗanda suke masu kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, su ne suke shiga aljanna. Wanda yake mazinaci to ya rasa wannan. Wanda a lahira daman Allah subhanahu wataala zai ware masu kyawawan ɗabi'u ne da waɗanda suke masu munanan halaye, ware su ake yi. Waɗanda suke da munanan halaye, Allah subhanahu wataala ya tarkata su, ya watsa su a cikin jahannama. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'alu al-khabitha ba'dahu ala ba'd fa yarkumahu jami'an wa yaj'aluhu fi jahannam. Haka Allah ya ce zai ware al-khabith, zai ware al-khabith guri guda. Allah subhanahu wataala ya bayyana, ya kirawo masu waɗanda suke wanda ba sa zina, suke gujewa zina, Allah ya kira su at-tayyibatu wat-tayyibun. Haka nan su kuma masu Allah kira su al-khabithuna wal-khabithat. Haka Allah subhanahu wataala ya kira su al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. To kaga ashe duk mutumin da yake baya yake zina, to yana cikin kashin al-khabithun, ba zai shiga cikin at-tayyibun ba. Su kuma at-tayyibuna su ne suke shiga aljanna, su kuma al-khabithuna su ne suke shiga wuta. Fa yaj'alu al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an wa yaj'alu fi jahannam. Allah ya dora masu munanan hali wasu akan wasu, ya tarkata su gaba ɗaya, jefa su cikin jahannama. Ka Allah ya ce. To kaga wanda duk yake aikata zina, to ya haramta kansa wannan suna, ya haramta kansa hatta ismul mu'min, sunan mumini ma ya haramta kansa. Nabi ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mai zina ba zai yi zina yana mumini ba. Saboda ya haramta wa kansa dukkan wasu sunaye masu kyau. Ba za kira shi adali ba. Mutumin da yake zina, karɓar shaidarsa, inda da ake buƙatar adali, to babu shi a ciki, ba za a sa shi ciki ba. Kaga wannan ya ishe shi muni, ya ishe shi uquba, a ce dukkan wasu kyawawan ɗabi'u, kyawawan sunaye, shi an haramta masa su. Mala ya ce wa nadhiru hadha, irin wannan, annahu subhanahu zammal insana, Allah ya zargi, ya soki dan adam, ya soki jinsin ɗan adam. Ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'an illa almusallin. Allah subhanahu wataala ya ce lalle dan adam an halicce shi mai yawan karaya ne, mai saurin karaya da raki. Idza massahu alkhairu manu'a, in alheri ya same shi zan kankamau, baya son yayi alheri, baya son ya fidda dukiyarsa ya bayar, bayan da baya da shi haka Allah ya bashi, zai zama mai tsananin rowa. Wa idza massahu sharru jazua, idan kuma sharri ya same shi mai raki ne, ba zai iya haƙuri ba, duk inda ya zauna sai ya yi ta surutu, ya yi ta magana, shi wannan abu, shi kaza, shi kaza, shi kaza. To Allah ya ce babu waɗanda suke kuɓuta daga wannan mummunar ɗabi'a sai waɗanda suke almusallin, masu kula da sallarsu. To cikin waɗanda Allah ya faɗa cewa za su kuɓuta daga wannan mummunar ɗabi'a, sai ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke tsare farjukansu, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, sai ga matansu ko ƙwarƙwarorinsu, fa innahum ghayru malumin, to a nan su ba ababan zargi ba ne. Fa man ibtaga wara zalika, wanda ya nemi wani abu ba wannan ba, fa ulaika humul adun. Allah ce to waɗannan su ne waɗanda suka ƙetare iyaka. Mala ce wa amara Allahu nabiyahu an ya'mura almu'minina bi ghaddi absarihim wa hifdhi furujihim. Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa da ya umarci muminai su kame ganinsu, su kame gannansu, su kuma tsare farjukansu. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Wa an yu'limahum annahu mushahidun li a'malihim muttali'un 'alayha, kuma ya sanar da su cewa Allah yana ganin ayyukansu, kuma yana tsinkaye akan duk ayyukansu, kuma zai musu sakayya akan su. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Allah ya ce ya san wato maha'inciyar idanu, ya kuma san abin da zukata ke ɓoyewa. Wato idan da yake ha'intar kansa ta hanyar kallon abin da Allah ya haramta masa, Allah ya san shi. Yayin da mutum zai yi satar gani Ya kalli abin da Allah ya haramta ya kalla, Ubangiji ya san wannan ganin kuma yana nan rubuce a wajensa. Ya san kuma abin da zuciyarsa take sakawa na mummunan kuduri ko wata mummunar niyya ko wani mugun waswasi da yake zuwa cikin zuciyarsa, Allah ya san wannan. Mala ya ce walamma kana mabda'u zalika min qibal al-basar ja'ala al-amra bi ghaddihi muqaddaman ala hifz al-basar, ala hifz al-farj. Wato kasancewar mafarin aukawa zina shine kallo, shine farkon abin da zai jawo har a kai ga fadawa cikin zina. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya ya fara cewa ayi umarni da kame gani, wato rage kallo kafin yayi umarni da tsare farji. Saboda me? Saboda kallon shi ke jawowa zuwa ga wannan. Allah ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Kaga sai da aka gabatar da ghaddul basar sannan aka faɗi hifdhul farj. Haka nan gabata su ma yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Wannan din ita wasila ita ake fara datsewa. Shi yasa a wajen zina Allah ce wala taqrabu zina, aka hana qurbanaha, wato kan ma ka kusance ta, wato kakkabi abin da zai kai ka zuwa gare ta. Ba maimakon a ce kada ka yi zinar, sai aka hana ka yi abin da ma zai ja ka zuwa ga aikata zina din. Saboda in an hana ka wannan ka hannu, to ka hannu daga zina, tunda baka yi ma baka bi ma abin da zai kai ka zuwa gare ta ba. Shine mala ya ce fa innal hawaditha mabdaha min an-nazar. To duk abubuwan da suke faruwa na takaici zaka ga suna fara ne daga gani. Abubuwan da zaka ji daga kallo ne abin yake farawa, daga kallo. Kama anna mu'zaman nari min mustasghari sharari, kamar yadda mu'zamun nar, yawancin wuta ko kuma mafi girman wuta, tana samuwa ne daga ƙananan tartsatsi. Tartsatsi ne zai tashi ya fada cikin wani yayi ko cikin wani tsumma ko wasu takardu. A hankali a hankali yana ruruwa, sai ka gan shi ya zama gobara. Ce wannan baiti ne wanda zai kashi daga kullul hawadith mabdaha min an-nazari wa mustasgharu wa mu'zamu an-nari min mustasghar ash-sharari. Ce dukkan abubuwan da suka faru na takaici, abubuwan da suka faru na zinace-zinace suna faruwa ne daga gani, daga kallo. Ce saboda yawancin wuta tana farawa ne daga tartsatsi. Ce fatakunu nazara thumma khatra thumma khutwa thumma khati'a. A fara daga kallo da ido, daga nan kuma sai khatra, sai sake-sake a zuci, kuma sai zuciya ta shiga saka wani mummunan abu. Thumma khutwa, sai kuma a fara tashi ana dan matsawa gaba kaɗan, ana motsawa, ana taku da kafa, tattaki. Daga tattaki kuma sai khati'a, sai aukawa cikin abin nan. Shauƙi ki sha nazratun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Nazratun za fara daga gani ne da ido, ga gani ta gan shi ya ganta. Fa salamun, sai ayi wa juna sallama. Fa kalamun, sai a tsaya a shiga hira, a shiga tattaunawa. Fa mau'idun, sai kuma alkawari, to ina za mu haɗu. Fa liqa'un, sai kuma haɗuwa, shikenan kuma abiya. To kaga a inda ake fara step na farko shine nazara, shine shi ganin, shi yasa sai aka fara hana shi. Walihadha qila, ya ce saboda haka ne ma ake cewa man hafiza hadhihi al-arba'a ahraza dinahu, wanda duk ya kiyaye waɗannan abubuwa huɗu to ya tsare addininsa, zai samu tsare addininsa, ya kallata addininsa guguda. Al-lahazat ina kallace kallace, kallace kallace na idanuwa, wal khatarat da saƙe-saƙe na zuciya, wal lafazat da maganganu na baka, wal khatawat da kuma tattaki da kafa. Ce to wanda duk zai kiyaye waɗannan, ya kiyaye ganinsa, ya kiyaye zuciyarsa da tunaninsa da saƙe-saƙensa, ya kiyaye maganganunsa, ya kiyaye tafiye-tafiyensa, tattakinsa, to wannan shi zai kange addininsa, ya tsare shi ta yadda ba zai lalace ba. Fa yanbaghi lil abdi an yakuna bawwaba nafsi ala hadhihi al abwab al arba'a. Ce to ya kamata mutum bawa ya tsare kansa, ya zama mai gadin kansa Zama shi zai yi wa kansa gadi a waɗannan ƙofofi guda huɗu: ƙofar gani, ƙofar tunani, ƙofar furici, ƙofar kuma tattaki. Wa yulazimu ribata ala thughuriha, yalzimci yin ribati, wato daku akan iyakokinsu. Faminha yadkhulu alaihi al'adu, daga waɗannan ƙofofi fa maƙiyansa ke shigo masa. Fa yajusu khilal ad-diyar, yayi ta zirga zirga tsakankanin gidajensa, gidajensa. Wa yutabbiru ma ala tadbira, ya rushe abin da ya gina, ya rugurugu da shi. Wato a nan Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana cewa waɗannan abubuwa guda huɗu dole ne mutum ya kiyaye, ya tsare su. Galibi mutum yakan auka wa halaka ko ya tsinci kansa cikin halaka yayin da ya sakaci da kiyaye waɗannan abubuwa guda huɗu. Kuma idan muka duba a yanzu, babu abin da ya buɗe wa mutane ƙofofin sharri irin samun waɗannan ƙofofi da aka yi suka buɗe. Wato gaba ɗaya ba wai maganar ƙofofin sun buɗe ba, ƙofofin sun ɓaɓɓalle, sun ciccire, ba ma ƙofofin. Katangar ma ba ƙofa ba, katangar ma an rurrusa su. Maganar kallace-kallace, inda ana maganar abin da za ka fita ne ka gani. A da can bayan musulunci ya zo, a zama mujtama ne wanda yake a mai kama kai tun kafin ma musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya samu Larabawa a jahiliya, mata ba wai suna fita ba ne haka babu hijabi, ba killace kai. Waɗanda aka san suna fita ba tare da wata sutura mai ta zo a gani ba, su ne bayi. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya ce a umarci, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna wala yu'zain. Ce ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan mu'minai za su fita su rufe jikinsu, su rufe mayafi a jikinsu. Sai ce wannan shi ya fi kusa da a gane su, ba za a cutar da su ba. Saboda mai? Saboda a jahiliya idan aka ga mace bata shigo, bata fito da lullubi a jikinta ba, to aka ɗauka wannan baiwa ce. Saboda haka waɗanda suke tsokana da neman shaƙiyanci suke na sai su ta neman ta da shaƙiyanci, saboda zaton su baiwa ce. Amma in suka ga mai lullubi, to za su ce wannan ya ce, tana da masu kwaɓata, tana da waɗanda suke kwaɓata, don haka tana jin kunya ta yi abin kunya saboda ‘yan uwanta. Wannan shi ne mujtama tun kafin musulunci ya zo. Musulunci da ya zo sai ya ƙarfafa wannan cewa su yi wannan, saboda wannan shi zai sa an yi orafna, a gane su, a gane cewa wannan ba baiwa ba ce, wannan tana da ‘yan uwa, tana da dangi, tana da mutunci, tana da masu kwaɓa. To sai zama na abin ya zama akasi, ya zama akasi. Sai zama na waɗanda za su fita ɗin ba kyakkyawar shiga su suka fi yawa akan masu kyakkyawar shiga. Masu kyakkyawar shiga sai suka zama su ne ma abin gani, abin kallo. Yayin da ta yi shiga ta mutunci, ta daga kai ana mamakinta. Kaga wasu kaya da ta zana, ta kifa kaya, ta kima kaya, ta kaza. Amma kuma wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce fala yu'zai, za mu ga hatta a irin wannan mujtama'a ɗin nan bayan lalacewa su, matar da ta yi kyakkyawar shiga an fi ganin haibata, an fi ganin ki wato kwarjininta akan wacce ta yi wata fitsararriyar shiga. Ba wani duk shakkiyancinsa da zai ga mata cikin hijabi kamewa ya ce zai kusance ta da wata mummunar magana. Amma da ya zarar ya ganta cikin wata tsiraitacciyar shiga, to shikenan kamar kura ta ga nama. Saboda ba abin da zai hana shi ya matsa ya ce bari ya latsa. To kusan ƙofofin yanzu wannan an buɗe su, inda a can a tsuke suke, mata suna ƙoƙarin kare mutuncinsu. Mu duba Waƙar bajahile ne yake cewa saqatan nasifu falam turd isqatahu fatanawalathu wattaqatna bil yadi. Wannan waƙa ce ta jahiliya fa, ba musulunci. Saqatan nasif, wato zaninta ya faɗi. Yana maganar wata daga cikin, ya ce zanin da take daure da shi ya faɗi. Walam turid isqatahu, ba da gangan ta yadda shi ba, faɗuwa yayi. Fatanawalatu, nan da nan ta tafi ɗauko shi, wattaqatna bil yadi, ta shiga kakkare kanta da hannun kan muganta. Wannan a zamanin jahiliya fa. Mace ba za ta so ta ga ta bari maza sun ga tsiraicinta ba. Shi kuma wannan yana yabanta da wannan. To amma yanzu aka si kayan mata yanzu kusan duk rabi a waje ki, rabi a waje ki. Bayan an mammatse shi kuma za a zo ana tsatsaga shi, a matse kuma a tsaga. To kaga abin da Ibn al-Qayyim yake faɗar cewa duk mai so ya kiyaye addinin sa sai ya kiyaye waɗannan abubuwa guda uku, guda huɗu. To kusan daga waɗannan ƙofofin yanzu su ne gaba ɗaya aka ɓaɓɓalla su, aka cire su, aka bar su a buɗe, ta yadda da mutum sai ya fita, yanzu yana cikin gida zai gani ta satellite, zai gani ta da ana maganar satellite, ana maganar talabijin ne. Yanzu abin ya wuce maganar talabijin, ya koma internet, ya koma online. Saboda haka musibar da ɗan adam yake ƙara tunkara, wacce ke ƙara fitar da shi daga matsayinsa na ɗan adam, take ƙara matsar da shi matsayi na dabba, sai ƙaruwa take. Kuma wani alama ce dama haka alƙiyama za ta yi, ba za ta tashi ba illa ala ashrarin nas, haka annabi ya ce. Kiyama ba za ta tsaya ba sai akan mutanen da suke ashararai. To a hankali a hankali abubuwan za su yi ta lalacewa, ana ta ƙoƙarin a toshe wannan, sai wani ya fito, sai a ga a wancan da ake ƙoƙarin toshe ashe ma ba wani abu ne, sai a da ba ta shi ake ba, ta na gaba ake. Shi ma ana cikin fafutukar ya za a toshe shi, sai ka ga wani kuma wanda ya fi shi girma ya bayyana. Kusan rayuwar yanzu haka ta zama. Haka waɗannan abubuwa guda huɗu waɗanda Ibn al-Qayyim yake faɗa kusan su ne ƙofofin da shaiɗan ko maƙiyinmu yake shigo mana su ta hanyar lahazat, kalle-kalle, wal khatarat, wanda daga kalle-kallen ne kuma sai kuma saƙe-saƙe, daga an kalla kuma sai a shiga sassaƙa abin a rai, ana tunanin, yana tunanin shi ma ya zai yi, ya zai samu hakan. Sannan lafazat, sai kuma a shiga, an samu, sai kuma a shiga musanyen maganganu, shiga musanyen maganganu. Daga nan kuma sai khatawat, sai a tunanin kuma ina za a haɗu. Allah ka kiyashe mu. To shine a nan malai yake cewa bawa ya kamata ya zama shi zai yi gadin kansa. Domin a nan ya ce shi zai zama mai gadin kansa, saboda Allah ce ya qul lil mu'minina yaghdudna min absarihim wa yahfazu, wa yahfazu, su ma mata ce wa yahfazna, to su tsare, su yi gadin da kansu. Ba wani ne zai maka gadi ba, kai za ka yi wa kanka da kanka gadi. Ka tsare waɗannan ƙofofi guda huɗu. Kuma wa yulazimu ribat ala thughuriha, ka ɗauka wata iyaka ce da maƙiyanka suke waje, suna suke kusa da ita, suna jiran ka kauce su kuma su auko maka. To ka lizimci wannan guri, kakka yadda ka kauce. Kana kaucewa to maƙiyanka kuma za su auko maka. Yace ta wannan ne yadkhulu alaihi al'adu, maƙiya za su shigo maka su kuma yi ta yawo a cikin gidajenka. An san karewar wato karewa al'umma ko cin nasara a kansu, a ce maki ya shigo har tsakiyar gari, yana shiga lungu-lungu, saƙo-saƙo, kwararo kwararo kwararo. To shikenan wannan al'ummar an gama da ita. Ce fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana ulu ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. To daga nan kuma shikenan kuma suka samu dama, duk wani abin da ka gina sai su rushe, duk wani abin da ka gina kake takama da shi, kake alfahari da shi, su kuma za su rushe shi, su lalata shi.
Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To idza ja'a wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra wa liyutabbiru ma 'alaw tatbira. Haka su rugu-rugu da abin da kuka gina, kuka yi su manya-manyan benaye, lokaci ɗaya sai su rusa muku shi. To haka nan abin da ka gina na tarbiya, abin da ka gina na kyawawan ɗabi'u cikin iyalinka, cikin jama'arka, daga waɗannan abubuwa duk sai a rusa su. Shi yasa babu abin da makiya suka fi ba da ƙarfi a kansa wajen yaƙar musulmi irin sha'anin mace da sha'anin yara. Saboda wannan ita ce a yi tarbiya. Idan aka samu aka karɓe wannan daga hannun ku musulmi, ya zama na sai abin da aka yi muku shifta, aka ce ga yadda ake so ku yi ku tafiyar da sha'anin mace, ga yadda ake so ku tafiyar da yara, to kaga tarbiyya ta fita daga hannunku ta koma hannunsu. To su kuma in suka rusa wannan, to sun rusa, don wannan shine generation, su ne waɗanda za su taso nan gaba, su za su zama al'ummar. Waɗanda suka yi shekaru zuwa ban ɗan lokaci za ga babu su, waɗannan da suka karɓa tarbiyya a hannunsu za su taso. Wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ba su taɓa son ku da alkhairi ba. Babu yadda za a yi Yahudu da Nasara su so musulmi da wani alkhairi, sai dai hasada. Ba su taɓa yarda da mu ba, ba su taɓa son mu ba, ba su taɓa son alkhairi da mu ba. Da haka dole ne mu tashi, abin da duk ya shafi tarbiyya mu tsaya mu kula da ita, mu tsara wa kanmu yadda za mu tarbiyyanci al'umma mu, ba yadda za a gaya mana ya za mu tarbiyyance su ba. Shi yasa ga yanzu ba abin da ya fi yawa irin ƙungiyoyin yara ƙanana, ƙungiyoyin mata. Ba don kuma saboda in aka rusa wannan, to an rusa al'umma, an rusa al'umma. Wa innama al'umamu al-akhlaqu ma baqiyat, fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ɗabi'u, kyawawan halaye su ne al'umma. Idan aka rasa su, to an rasa wannan al'ummar. Walasta bi'amirin bunyana qaumin idza akhlaquhum kanat kharaba. Ba da za a yi ka iya tayar da ginin wata al'umma, ginin ta na ci gaba, matuƙar ɗabi'unta da halayyarta ya sun zan a rushe, wani al'umma ba za ta tashi ba. Saboda haka dole ne sai an kula da gina al'umma bisa tarbiyya ta musulunci ta ƙwarai. Babu abin da addinin mu baya da shi. Addinin musulunci addini ne cikakke wanda ya wadatu gabarin dukkan wani abu da zaka je ka aro. In ba a ari naka ba, to kai baka da buƙatar aran na wani. To mun jahilci menene tarbiyya a musulunci, menene ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u a musulunci, ya za mu gina gida, ya za mu asasa gida. Saboda haka sai dai mutum ya karanta, wani ma a fina-finai yake ɗaukan yadda zai tarbiyyar 'ya'yansa, a fim ake nuna masa. To kaga lalacewa ta kai lalacewa. Shi yasa Ibn Qayyim yake ƙara ƙarfafa wannan, wanda zai zo yayi sharhi nan gaba akan waɗannan ƙofofi guda huɗu da ya ambata: al-lahazat wal khatarat wal lafazat wal khatawat. Zai zo sharhin su a fasalin da zai kulla nan gaba, karatu na gaba insha Allah za mu ci gaba. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بوصالهن بجنة الحيوان.